Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan alkhairi zuwa ga al'umma Nijar da kuma Najeriya. Tsokacin da zan yi shine akan wannan malamin da ya yi wani wa'azi, a cikin wa'azin shi ya taɓo sunan ƙasarmu Nijar da kuma cin mutunci ga shugaban ƙasarmu da kuma cin mutunci da kuma ɓata sunan ƙasarmu Nijar. Na farko, wannan malamin a gaya mishi ya yi kuskure, ya je ya gyara kalaman shi, idan kuma bai da masaniya ya je ya nemi tarihi, ya nemi masaniya a ƙara mishi bayani akan abin da bai sani ba. Bai kamata ba yana hitowa yana magana akan abin da bai sani ba, akan abin da bai da cikakken hujja akan shi. Cewa da maganar mabarata da ya yi, yana ci ma ƙasarmu mutunci, ya ce wai an kamo mabarata 'yan Nijar, 'yan Najeriya da suke cewa in ta yi ƙamari su zo Nijar, to Nijar can ɗin ma ba mu tsira ba, kaza da kaza. Nan kwanan nan aka kamo 'yan Nijar daga Najeriya mabarata mutum 500. Na farko, wannan malamin bai da masaniya, ya yi kuskure kuma ku gaya mishi ku 'yan Najeriya ya yi kuskure. Mabarata 500 da wani abu da aka kamo daga Ghana aka maido su a ƙasar Nijar, 300 da wani abu 'yan Najeriya ne. In baka sani ba ka je ka tambaya, in kai baka da tarihi ne ka je ka tambaya. Mabarata 500 da wani abu da kace an ci ko jirgi an maido su Nijar, a Niamey aka zo aka zube su a Niamey ko aka yi bincike, 300 da wani abu 'yan Najeriya ne, kuma ba ƙage aka musu ba. Isa ga a tantance kowanne a maida shi jihar shi, a maida shi ƙauyen shi, suka fito da kansu suka ce su 'yan Najeriya ne, saboda sun ga a lokacin sun zaci za a sake su ne kowa ya tai da kafa shi gidan shi. Sai da aka zo ga isa ga a tantance za a maida su da kanunsu, suka fito suka ce su 'yan Najeriya ne. Akwai waɗanda suka ce su 'yan ƙauyen Daura ne, Mai Aduwa za a kai su. Mai Aduwa koko Daura ina ce? Daura Katsina ce, Mai Aduwa Katsina ce, ba Nijar ba. Kenan ya je ya gyara kalaman shi. Sannan kuma katsalandan akan matsalar ƙasarmu, mu 'yan Nijar mu ne muke da hurumin mu hito mu maida ma shugabanninmu martani, mu yi musu zanga-zanga ko mu gaya musu abubuwa maganganun da muke so, saboda mu 'yan ƙasa ne. Ba wani ɗan malamin Najeriya ba ko malamin wata ƙasa bai da hurumin da zai hito ya hito ya magana akan ƙasarmu. Ina ruwanka? Idan za ka yi fatawa ko za ka yi magana ko za ka yi raddi ga shugabanninku na Najeriya, ka tsaya a iya ƙasar ku Najeriya ka yi raddi. Mu babu ruwanmu. 'Yan Nijar babu ruwanmu da matsalar Najeriya, babu ruwanmu da matsalar wata ƙasa. Ba za ka taɓa ganin ɗan Nijar ya hito yana katsalandan ba, ko malamanmu ko wasu 'yan siyasarmu akan matsalar wata ƙasa. To saboda haka mu a bar mu tsakaninmu ne da shugabanninmu. In ma za su kashe mu, in ma za su yi mana mi, babu ruwan wani malami ko ruwan wani da matsalar ƙasarmu. Wannan shine. Kenan ku tsaya a matsayin ƙasarku can, ku yi ta gaya mu shugabanninku magana, ku yi ta gaya mu, ku yi ta cin kanunku, mu babu ruwanmu, amma ku bar mana katsalandan ga matsalar ƙasarmu. Wannan ɓata sunan ƙasa ne. A cikin wannan wa'azin naka da kai menene? Cin mutunci ne ga ƙasarmu, cin mutunci ne. To mu ba mu yarda ba. A je a duba Algeria, akwai 'yan Najeriya mabarata masu bara da sunan Nijar. A je a duba nan Libya ma, kwanan bayan abokinmu ya kama wasu yara 'yan ƙanana 'yan Najeriya a nan Libya da kake magana, sun ce su 'yan Nijar ne, aka kama su aka ƙure musu lamba, sannan suka ce su 'yan Najeriya ne. A Algeria ma a je a duba sai an ga 'yan Najeriya. A Benin ma akwai 'yan Najeriya kuma masu bara da sunan Nijar. To a dai a bar rena mana wayo, ana ɓata mana suna a ƙasashen duniya. Mu ba mu sake yarda da wannan abin. Kowa ya tsaya ƙasar shi yayi wa'azi in wa'azi ne. Kowa ya tsaya yayi wa'azi akan matsalar ƙasar shi, ba akan ƙasar mu ba. Mu muke da izinin mu hito mu gaya ma shugabannin mu su gyara mana inda ba su yi mana daidai ba, inda suka yi daidai kuma alhamdulillah falillahi alhamdu. Ba wani bai dan wata ƙasa can ya zo yana mana kutse, yana mana katsalandan saboda ɓata mana sunan ƙasa, ya ɓata mana sunan abin nan. Babu ruwanku da shugabanninmu. Bazoum in ya mana daidai alhamdulillah, in ma bai mana daidai ba wannan matsalar mu ce, ba matsalar Najeriya ba ko matsalar wata ƙasa.